Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya taɓa, da saninsa ko ba da saninsa ba, duk abin da ya taɓa ko kuma ya fito daga cikin shi, to ya fi duniya da abin da ke cikinta daraja. In ana maganar manzon Allah, ba a son ka kawo mana hankalinka, kuma iliminka ba zai yi amfani ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Barira ta sha fitsarinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga in ka ce za ka kawo maganar ilimi, ba zai yi aiki ba, don fadalat ne, najasa ce, ƙazanta ce in ana maganar science. Kun gane maganar? In ana maganar kimiyya, fitsari ƙazanta ne. To amma in ana maganar manzon Allah ka
Ya suna ladabi ce wane wane ya kai ya kama kafan takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna ladabi da su faɗi wannan ko. To in ka zo sai kai ka ɗauka, yaya za a ce takalmi ya fi mutum, mutum kuma shine ashraful khalq? An fahimta? Da kaza da kaza da kaza da ɗan adam, ɗan adam shine ashraful makhluqin. To ya zaka ce takalmi ya fi shi? Sai a ce a'a, ba takalmi aka fada ba, duk takalman duniya ai ba za su kai mutum ba, amma takalmin wa? Sai ka duba wanda aka danganta takalmin zuwa gare shi, shi zaka kalla, ba takalmin ba. Ba haka ba ne ba? Gumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce yafi komai kanshi. Gumi, kowa na gudun gumi, na kanka ma kana gudu ne, amma ka ce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba haka ba ne ba? Aka ce gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaza na manzon Allah, komai inda aka ce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kar ka kalli wannan abin, ka kalli.